Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Trump da Harris na gangamin ƙarshe gabanin fara kaɗa ƙuri'ar Amurkawa a zaɓen ƙasar na yau Talata. An samu rarrabuwar kai tsakanin 'yan Najeriya game da fatansa a zaɓen Amurka. Daidai lokacin da ake gab da fita rumfunan zaɓe a Amurka wanda ake fatan ya samar da mafita kan rudanin da duniya ta shiga, Isra'ila ta kai sabbin hare-hare wani asibiti a Gaza tare da kisan tarin jarirai. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Miliyoyin Amurkawa ne ke shirin fita rumfunan zaɓe a yau Talata domin zaɓen wanda zai maye gurbin Joe Biden a shugabancin ƙasar tsakanin mataimakiyarsa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na Republican. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
An buɗe rumfunan zaɓe a faɗin Amurka bayan da 'yan takarar biyu, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da ke yi wa jam'iyyar Democrat mai mulki takara, suka shafe watanni suna fuskantar juna tare da shimfida alkawuran yaƙin neman zaɓen su kan batutuwa da suka shafi kiwon lafiya da shige da fice da tattalin arziki. Tuni Amurkawa sama da miliyan 78 suka kada kuri'unsu da wuri ta hanyar aikewa da wasiƙu ko kuma da kansu kafin ranar ta yau. Ana sa ran Donald Trump zai kalli yadda sakamako ke fitowa daga gidansa na Mar-a-Lago a Palm Beach da ke Florida, yayin da a nata ɓangare Kamala Harris za ta yi zaman bibiyar al'amura a jami'ar Howard da ke Washington DC.
To Donald Trump da Kamala Harris sun yi gangaminsa na ƙarshe a wani yanayi da ya rage sa'o'i kalilan a fara kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar. Daidai lokacin da tuni mutane miliyan 78 suka kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen wuri da bisa al'ada ake farowa tun gabanin ranar zaɓen na Amurka wanda ke ɗaukar hankalin duniya. To a yayin da Amurkawa ke shirin kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasar da zai jagorance su a yau a wani zaɓe mai cike da sarƙaƙiya, ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar Democrat Donald Trump ya yi tsayin daka wajen ganin ya cire wa 'yan ƙasar kitse a wuta inda aka zaɓe shi. Abinda masu sauraro za su sani shine wane ne Donald Trump. Nasiru Sani na ɗauke da cikakken tarihin ɗan takarar.
With thousands of proud, hardworking American patriots, that's what you are. You are hardworking, you're great. And we're bringing this country back fast.
Donald Trump, shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Amurka, an haife shi ne a ranar 14 ga watan Yunin shekarar 1946, wanda a cikin gwagwarmayarsa ta rayuwa ya kasance ɗan siyasa kuma ma'aikacin jarida, sannan kuma fitaccen ɗan kasuwa. Trump dai shine shugaban Amurka na 45 daga shekarar 2017 zuwa ta 2021. Ya kuma kammala karatunsa ne na digiri a fannin tattalin arziki a jami'ar Pennsylvania a shekarar 1968, a yayin da mahaifinsa ya sanya shi a matsayin shugaban harkokin kamfanin dillancin gidajensa a 1971. Daga bisani, Trump ya sauya wa kamfanin suna zuwa Trump Organization, kuma ya sake mayar da kamfanin na ginawa da sabunta manyan gine-gine, otel-otel, gidajen caca da wasannin golf. Trump ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2016 ne a matsayin ɗan takarar jam'iyyar Republican da 'yar takarar jam'iyyar Democrat Hillary Clinton. A yayin da binciken Mueller ya tabbatar da cewa Rasha ta sanya masa hannu a zaɓen shekara ta 2016 bisa nuna goyon bayanta gare shi. Donald Trump na daga cikin shugabannin Amurka da ba su da gogewa a ɓangaren soja, wadda aka danganta yawancin maganganunsa da ayyukansa da zargin wariyar launin fata da rashin ƙaunar baƙi.
Tun zaɓen da ake shirin gudanarwa yau a Amurka shine shi ke matsayin mafi ɗaukar zafi a tarihin ƙasar, inda za a fafata tsakanin Donald Trump na jam'iyyar Republican da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. Tambayar a nan shine ko wace ce Kamala Harris kuma menene manyan manufofinta ga Amurkawa? Rukayya Abba Kabara na da wannan amsa a cikin rahotonta.
I am a wife, I am a mother, I am a sister, I am a godmother. I love to cook. I started my career as a prosecutor. I wanted to take on
Muryar Kamala Harris, 'yar takarar shugabancin Amurka ƙarƙashin inuwar da jam'iyyar Democrats kenan. An dai haifi Kamala Harris ranar 20 ga watan Oktoban 1964 a garin Oakland na jihar California, cikin gidan tsatson baƙaƙen Indiyawa da kuma Jamaica. Harris ta kammala karatunta a jami'ar Howard University da jami'ar California da kuma Hastings College of Law. A shekarar 2003 ne Kamala Harris Ta tsunduma harkar siyasa, inda ta riƙe mukamai da dama da suka haɗar da ƙaramar sanata da kuma Attorney General da sauran mukamai. Kamala ce macen da tafi kowace mace riƙe mukami mafi kololuwa a tarihin Amurka na mataimakin shugaban ƙasa, yayin da a yanzu take takarar shugabancin ƙasar ɗungurungum. Manya-manyan manufofin Kamala sun haɗar da ƙarfafa tattalin arzikin Amurka, faɗaɗa hanyoyin shigar haraji, yaƙi da dokar haramta zubar da ciki, samar da dokoki masu tsari kan baƙin haure, sauya fasalin rawar da Amurka ke takawa a yaƙin Ukraine da Rasha, da kuma alakarsa da ƙungiyar tsaro ta NATO, haɗi da yaƙin Gaza da Isra'ila. Akwai kyautata tsarin kiwon lafiya da sauƙaƙa hanyoyin samun kiwon lafiyar, musamman ga baƙaƙen fata, kyautata tsarin dokar haramta mallakar bindiga ga fararen hula da kuma taka muhimmiyar rawa a yaƙi da sauyin yanayi. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To yau ake buɗe rumfunan zaɓe a Amurka don fafatawa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da ke yi wa jam'iyyar Democrat takara. Yayin zaɓen na yau dai, baya ga kaso mai yawa na ƙuri'u da ake son kowane ɗan takara ya samu a dukkanin jihohin ƙasar 50, akwai kuma wasu tsirarin jihohi bakwai waɗanda su ne ƙashin bayan zaɓen da ke fayyace wanda zai yi nasara a karawar. Jihohin da suka ƙunshi Pennsylvania da Georgia, baya ga North Carolina, sai Michigan, kana Arizona, sannan Wisconsin da kuma Nevada. Zaben Amurka na sahun zaɓukan da duniya ke zuba wa ido fiye da kowanne tare da bashi muhimmanci, musamman ganin tasirinsa wajen sauya halin da duniya ke ciki. 'Yan Najeriya na cikin waɗanda suke bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda suke kallon zaɓen. Abubakar Isa Ɗandago ya haɗa mana rahoto a kai daga Kano.
Akwai dai masu kallon tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ne zai yi kome a fadar ta White House. Kana kuma akwai wasu masu maida nasara ga Kamala Harris, baya ga kuma 'yan ba ruwana. Ga Malam Ismaila Ahmad.
Mu a 'yan ƙasa ba ma mu damu ba da wani zaɓen ma sosai. Kusan za ka iya cewa duk wanda ya zama shugaba tsakanin shi Donald Trump da Kamala Harris, muna fatan wanda zai sauƙaƙa mana alaƙar da ke tsakaninmu da su ya zamanto ta zamanto an amfane ta, kuma musamman a ɓangaren musulmi.
To baya ga Ismailan, shi ma ɗan jarida Muhammad Awal da ke bibiyar zaɓen na da wannan hange.
Kamar yadda Trump ya ba da mamaki a baya, a wannan karan ma ba za a fadda zaton cewar zai iya zuwa ya karɓe mulkin wannan ƙasa ba. Komai na iya faruwa a wannan zaɓen, amma dai hasashe na ya fi karkata akan abin da ya shafi ɓangaren Donald Trump.
To koya abin yake ga wajen malaman falsafa? Ga Farfesa Umar Labbo.
Shi Trump kasan mutum ne wanda yake da'awar America First. Ba Amerika ce gabansa ba, wato jarinsa ne gabansa. To ita kuma abokiyar takararsa wato tana da wani naƙasu guda a idan Amerikawa. Domin Amerikawa, duk da maganganun da suke yi na cewa a ba mace haƙƙi, a girmama mace, a yi mai har yanzu ba su shirya mace ta shugabance su ba.
Kallo dai ya koma ga yadda za ta kaya tsakanin manyan 'yan takarar biyu, wato Donald Trump da Kamala Harris, da ke karkare yaƙin neman zaɓen su a jihohin Pennsylvania da Michigan. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Da sanyin safiyar yau Talata, Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare asibitin Kamal Adwan da ke Gaza, inda ta kashe tarin mutane, ciki har da jarirai sabbin haihuwa. Harin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fatan ganin zaɓen Amurka ya yayyafa ruwan sanyi ga rikicin na Gabas ta Tsakiya. Ko da yake Falastinawa na da shakku kan gaza samun wani shugaba daga Amurka da zai mara musu baya. Ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya bayyana cewa babu shirin juyawa baya game da manufofin kuɗin da ƙasar ke kai, kama daga janye tallafi da kuma yanayin tafiyar canjin kuɗaɗen ƙetare, wanda ke sahun dalilan da suka haddasa matsi da kuncin rayuwa ga al'ummar ƙasar sakamakon hauhawar farashin kayayyaki. Shugaba Muhammad Idris Deby na Chadi ya yi barazanar janye dakarun ƙasar daga cikin rundunar ƙawancen da ke yaƙi da Boko Haram a tafkin Chadi, baya da ya yi zargin cewa rundunar ba ta amfanarwa wajen magance matsalolin tsaron da suka addabi yankin. Faduwar farashin koko a hannun ƙananan manoma can a ƙasar Ghana, ƙasa ta biyu mafi samar da albarkatun na koko a duniya, ya tilasta wa manoma adana amfanin da nufin jiran lokacin tashin farashinsa don kaucewa fuskantar asara. To yau ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka wanda ke ɗaukar hankalin duniya, inda ake fafatawa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. Domin jin tasirin zaɓen, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Baze, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, an ce rana ba ta ƙarya. Da farko, menene tasirin wannan zaɓe?
Eto, hakikanin gaskiya zaɓe ne mai muhimmanci sosai, domin ana zancen wanda zai shugabanci ƙasa ne wadda take da ƙarfin tattalin arziki, aƙallan idan muka yi la'akari da alƙalumma na Bankin Duniya, tattalin arziki mai ƙarfi fiye da kowace ƙasa a duniya a yau. Sannan kuma tana da mahimmanci a kan siyasar duniya da kuma tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. A yanzu, kamar yadda ka faɗa, kowa ya ƙaƙara ya ga yaya zaɓen nan zai kaya, kuma hankulan duniya ya karkata ga sakamakon ga zaɓen da kuma sakamakon da zai biyo baya.
Me yasa duniya take mai da hankali sosai ko kuma take baiwa wannan zaɓe muhimmanci sosai?
Eh, bai rasa nasaba da yadda zaɓen zai iya shafar tattalin arzikin duniya gaba ɗaya da kuma yadda zaɓen ko kuma sakamakon zaɓen zai shafi siyasar duniya.
Ga bayanan da kake samu daga Amurka da kuma kafofin yada labarai, kamar a cikin waɗannan 'yan takara, wanne ya fi karɓuwa ga masu zaɓen Amurka?
Zai yi kamar wuya mutum ya buga ƙasa ya yi ikirari da cewa ga wanda ya fi karɓuwa a tsakanin waɗannan 'yan takarar biyu, Donald Trump da ita Kamala Harris, domin an kula rarrabu. Idan ka dubi waɗanda suke goyon bayan shi tsohon shugaban ƙasan Trump, za ka ga akwai abin da suka dogara da shi domin mara mishi baya, ko kuma yadda suke bashi goyon baya da cewa lallai shi ne kawai zai iya shugabanci nagari a ƙasar. Haka kuma idan ka dubi waɗanda suke mara ma ita Kamala Harris baya da cewa ai ita ne tafi kowa cancanta, domin aƙallan a yanzu kamar ita ce halifa akan neman shugabancin ƙasar, dun da ita ce mataimakiyar shugaban ƙasa mai ci a yanzu. Su kansu magoya bayanta akwai abu da suka dogara da shi. Amma idan za mu yi la'akari da abubuwan da suka ɗauki hankulan su masu zaɓe a ƙasar, kamar taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar da kuma yaƙe-yaƙe, waɗanda idan ka bi diddigin waɗannan yaƙe-yaƙen, ƙasar Amerika tana ɗaya daga cikin waɗanda take ba da gudunmuwa na makamai na yaƙi da kuma kuɗaɗe na musamman domin waɗannan wannan yaƙin da nake zance shine wanda yanzu a haka ana ci gaba da yinsa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine.
Da kuma na Isra'ila da Falasɗina.
Da Falasɗina.
Ana iya cewa waɗannan yaƙe-yaƙe guda biyu ma na iya yin tasiri a wannan zaɓe?
Ai za su yi tasiri ƙwarai da
Wato a taƙaice dai yana da wahala a ce kai tsaye ga wanda zai samu nasara tsakanin waɗannan manyan 'yan takara.
A hakikanin gaskiya, ko waɗanda a yanzu haka suna a ƙasar Amerika domin sanya ido akan yadda abubuwa suke zuwa suna dawowa, su kansu babu wanda zai iya tabbatar maka da cewa ga wanda zai iya cin zaɓen.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, mun gode sosai.